Musamman. Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Haka waccan magana kuskure ne ma in kun fahimce ta haka, amma asalin ma'anar shine ni akan tauhidi na yadda zan ba da raina, kuma duk malamin da ya jagoranci yaɗa tauhidi za a cutar da shi, zan ba shi kariya saboda cutar ba shi ake so a cutar ba, tauhidin za a durƙusar. Wannan malamin kuma a Kano yake, a Kaduna yake, a Zaria yake, a Bauchi yake, a ko ina yake. Ina ba ta bayyance wannan. Haka kuma duk malamin da zai yaƙi aqida ta tauhidi, to mu ma za mu yaƙe shi iya ƙarfin mu, za mu iya yin mu ga cewa mun yaƙe shi akan wannan. Allah ya sa mu dace. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا خالد بن عبد الله عن الجريري عن أبي الطفيل قال: قلت له، سينتي دشي، رأيت النبي صلى الله عليه وسلم؟ Shi Jurairi yake cewa Abu Tufail, kai Abu Tufail, dake Abu Tufail din sahabi ne kuma yana cikin sigaru sahaba, ya ce Abu Tufail, kaga annabi? Kaga annabi? Qala na'am, ya ce ƙwarai ko na ga annabi. Wala a'lamu ala dhahril ardi rajulan hayyan ra'a annabiy sallallahu alaihi wa sallam ghairi. Yace kuma yanzu a ban kasa ban san akwai wani mutum da yake raye guda ɗaya da ya rage wanda ya ga annabi ba in ba ni ba. Kaga a daidai wannan lokacin kenan babu mai kimar sa a ban kasa, saboda ba maganar wasa bace ba wanda ya gawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan a cikin roƙonmu da addu'ar mu, Allah ka sa mu ga annabi koda a mafarkin mu, kafin mu je alkiyama mu gan shi ido da ido. Aqidar cewa ana ganin annabi a yanzu a raye a duniya, wannan ƙarya ne. Amma a mafarki zaka iya tagomashi ka dace ka gawa, ka ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma idan ka gan shi, zaka gan shi ne a sura irin wacce mai malaman sira suka ambata. Sannan a duk duniya babu abin da zaka yi kwaɗayin ka gani kamar annabi Muhammad, saboda babu sama da shi. Shi Allah ya fi so, shi Allah ya zaɓa sama da kowa, shi ne afdal khalqillah, shi ne sayyidu waladi Adam. Allah bai wani ɗan adam mai kima mai daraja da ya kai annabi Muhammad ba. Sannan bai zaɓa ba, bai fitar ba, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa ma khalaqa Allah wa ma zara'a wa ma bara'a nafsan akrama ala Allah min Muhammad. Yace Allah bai tsirar ko fitar ko samar da wata rai da take da daraja da kima a wajen Allah kamar annabi Muhammad ba. Yasa Sayyidina Ali yake cewa wallahi huwa ahabba ilaina min amwalina wa anfusina wa auladina wa ummahatina wa aba'ina wa min al-ma'il barid ala zama. Yace wallahi mun fi san manzon Allah sama da dukiyoyinmu da ƴaƴayenmu da matayenmu da iyayenmu mazan su da mata. Yace kai mun fi san manzon Allah sama da ruwa mai sanyi a lokacin da ake tsananin kishirwa. Kaga ashe ga wani sahabi ana tambaya, sahabbai tabi'ai sukan tambaya, kai kaga annabi? Saboda ganin annabin menene kenan? Falala ne. Baka hada wanda ya ga annabi da wanda bai gan shi ba. Amma aqidar da shehinnai suke yadawa cewa ana ganin annabi a layi a unguwa yan har yanzu haka, wallahi ƙarya suke yi. Ba irin wannan duniyar da kazantarta ta lalace ba. In annabi zai zo wannan duniyar, kana tuhumar da cewa ya zo ya ga barna kuma bai gyara ba? Ai ya gama aikinsa. Al-yawma mi akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Ya riga ya bar duniya, ba kuma abin da bai ba da labari ba. Haka wannan ba zai yi ba, ba abu ne wanda hankali zai ɗauke shi ba. To a nan ƴan uwa, wannan sahabi Abu Tufail aka tambaye shi, kaga annabi? Ya ce na gan shi. Sai ce wala a'lamu ala zahril ardi, a yanzu kuma a ban ƙasa a duniya gaba ɗaya ban san rajulan hayyan, wani mutum da ya rage yana da rai, ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ga annabi ba gairi in ba ni kadai din ba. Kaga kenan shi kadai ne ya rage wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ragowar sun tafi. Wannan kuma yana nuna ma falalar sahabbai. Walaysa fil ummati kas sahaba fil fadl wal ma'ruf wal isaba. Saboda sahabbai sun ga annabi din, sun yi yaki tare da shi, shine kwamandan yaki, su ne kuma sojojin yaki, shine mai ba da training, shine field marshal na yaƙin. Shi zai ce to dama ka san rundunar yaƙin annabi akwai shimal, Akwai ashabul yamin, akwai ashabul shimal, akwai alqalb, akwai as-saq. Yana da sojojin da suke 'yan ɓarayin dama da sojojin da suke 'yan ɓarayin hagu. Akwai sojojin da su kuma su ne zuciyar yaƙi, irin Republican Guard ɗin nan, wasu dunkulallun runduna ce a gaba. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. To sannan kuma akwai waɗanda ake kora su a ƙafa, wanda suke, akwai kuma mahaya doki. To duk waɗannan annabi ne yake ba kowanne umarnin abin da zai. Akwai waɗanda sun ƙware a kwari da baka, akwai wanda sun ƙware a sara, akwai jarumai, akwai ƴan ƙuna waɗanda suke an gamsu da su wajen kawai jarumta, su ma tsarin da manzon Allah yake musu a wajen fita yaƙi daban. To amma duk da haka inda zaka san shine sojan sojoji, shine kuma field marshal na ƙarshe gaba ɗayansu. Idan yaƙi ya yaƙi, ƙurar yaƙi ta kai ƙura, bala'i ya bala'i, kaf ɗinsu sai da na Ali ya ce dawowa muke bayan annabin kuma mu fake, sai mu tsaya mu ce yaƙi ya ci tira, sai kai kuma. Shi kuma sai ya fito gaba ya ce anan nabiyyu la kadhib, annabi na Abdul Muttalib. Ce ani ne annabi Muhammad babu ƙarya, ni ne dan gidan Abdul Muttalib. A lokacin kuma sai ya gana wa arna azaba, ya soya musu aya a hannu duk dan tabbatar da tauhidi. Sahabbai.